Ta canja masa wanda ba za ta iya ba, shikenan ba za ta iya ba. Idan sa watan da zai sa wata tambayar da wasu ba su ji tambaya ba, Alai Nura ya tambaya, kana da mace sama da ɗaya, an maka abinci ba aka yi ba wanda kake so ba. Saboda wasu 'yan uwa suna yawan tambayar cewa ana jin ba a jiyo tambayar, ya kamata a dinga maimaitawa. Ka aka yi maka abinci ba wanda kake so ba, to kana da ikon ka sa wata ta yi a cikin shauran iyalin, ko ka fita waje ka je ka ci wanne fi. A gidan ya kamata ka sa a yi maka in ba zai janyo fitina da wata fitina ba. Amma zai janyo wata fitina sai a bari. Sai ka je wajen ka siya din. In ma ta kama ma a wajen ma ba za ka iya zuwa ba, kuma in lallai aka yi abincin zai janyo fitina, shikenan ai kana azumi, haƙura ka kwana da yunwa. Ko da daddaren ba yana azumi ma cikakke ba? Saboda ka a jare fitinar, ai fitinar ce ba a so, saboda fitinar baka san ƙarshen ta ba. Yawwa. Amin amin. Na'am, shoji. Na'am. Na'am. Na'am.
Yanzu yawanci in ka je za ka ga marasa lafiya, sai ka ga da dutse a kusa da su.
Na.
Ba za su iya abin nan ba.
Sujada. Eh, a kuskure ne. Ai ba a ɗaukan wani ba a ɗora a goshi. Ai ni da abin da na fahimta ma wasu ana ajiye dutsen ne dan ai taimama. Taimama, a amma akwai masu yi din. Akwai masu yi din su ɗauka dan ka bai da na faɗa, kaga mun karanta a hadisi manzo Allah tun a zamanin Annabi ma. Ya zo zai duba wani mara lafiya yana sallah bai da lafiya ba zai sujada ba, sai ga ya ɗago matashi ya ɗora, Annabi ya matashin ya wurgi da shi. Yace in zaka iya sujada ka yi a ƙasa, ba za ka iya ba kai nuni kawai. Nunin nan kuma daman kaɗan sujada ta ɗan yi ƙasa ta fi ruku'u, kamar da a risala nan mun yi yadda muka faɗa, zai faɗa ma a gaba, har ana so ma in ba za ka iya ima'in ba, in ba za ka iya kai kanka sujada ba, akwai inda ma faƙihai suke cewa ka rarrabe tsakanin ruku'u da sujada. Suka ce idan ruku'u ne kai haka kai sun kuyar, to ka ɗora hannayenka akan gwiwoyinka, kaga an san ruku'u ne. In sujada ne za ka yi, ka ɗauke su da kan gwiwa ka dafa ƙasa, ko da ma bai ƙasa can ba an san kuma wannan sujada ne, dan dai ka tantance. Amma ba a ɗauko dutse a sa a sama, kuskure ne gaskiya. Na'am. Eh. Khushu'i? A'a, ina. Ina alai balarabi. Ai tambayar da yayi wai limami zai ɗauke wa mami khushu'i? Ina. Ai limami abin da zai ɗauke wa mamu shi da ya khushu'in a ce mamu sallarsa an karɓe ta. Amma wancan khushu'i da zai yi liman, ya wannan nasu ne kusanci da zai sa, domin sallah ɗaya in kai wani khushu'in kusancin da za ta baka ga Allah, sai wani shekara 100 bai samu wannan kusancin. Ƙwarai kuwa, a nan ake samun kusanci ga Allah, saboda Allah ba abin da yake so gabawa irin ya fuskance shi. Idan ka ga ka an gamu da matsala ba a fuskanci Allah yadda ya kamata ba. An dai ana fuskance kuma shi a wato Allah ba wanda ya fi shi ba, shine daman shi kadai daman ba ya san kishiya ko musƙala zarrat. Mutukar wani ya shigo tare da shi ya baro wancan, domin shi mawadaci ne. Shi za ce tambayar nan tana da muhimmanci. Amma ya ga ba kowa sai shi, a yanzu nan za a ga taimakonsa. A nan Musa lokacin da ya halakar da Ƙaruna, Ƙaruna sai da ya roƙi annan Musa ya dinga min magiya so 70. Amma da ya je muna ya ce Allah ya ce Musa, Ƙaruna yana roƙon ka sai da ya roƙi ka so 70, amma baka ji kansa ba. Ya ce ya Ubangiji na yi fushi ne saboda kai. Ya ce da ya juyo ya roƙen so ɗaya sai na tsere da shi. To bai kalla Allah ba. Suna faɗa ma cewa duk bishiyar da kaga an sare ta, itatuwan ta an sa a wuta, a lokacin da aka sare ta ta gafala ga Allah ne. Da tana tare da Allah ba za a sare ta. Na'am. Eh. Khushu'i Baba Ali. Eh, ba a ce kuma kakka roƙa haram ba ne, a illa ya ka baka da khushu'i. Na'am. Abuwan aljani ga wancan bismillah. Dan imai ai koya dai sujada ta farko. Misali kana zaune, daman ima'i za a yi mutum yana zaune ne zai ima'i. Yana zaune zai ruku'u, ko iya haka yi ruku'u yayi. To in zai zama ya sujada to ya fi wannan, yayi ƙasa da wannan. Na'am. Eh, shi kuma zaman tarabbu'i shi da zaman harɗe. Eh, harɗe shine tarabbu. Mutum ya zaman harɗe shine ma'anar yana tsaye kenan, domin haka manzo Allah yake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallolin dare lokacin da annabi shekaru suka zo, to baya nafulfulin nan da yake baya tsayawa. In ya tsin karatun da zai a tsaye zama yake tarabbu'i, ya karanto wannan surorin nan masu tsawo, ya karanta a raka'a ɗaya, ya karanto Baqara, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida, da a raka'a ɗaya. Sai na Aisha ta ce to in ya gama karatun yana so zai ruku, to sai ya tashi tsaye kuma sai ya ruku. Ya dago kuma ya tafi sujada. To sanda ma duk ba zai ruku'un ba, yana zaunan a tarabbu'i sai ya ruku'u, in ya dago to in zai sujada sai ya koma zaman sallah ba tarabbu'i ba.
Na'am, Alijani.